Wata rana da 'yan Hizba suka kamo wani boka, aka ce duk ya zuba abubuwa nan, wasu barandamaye ne da wasu wuƙaƙe da wasu ƙoƙuna da wasu layu da wasu manyan carbuna. Na ce 'yan Hizba ku ɗebo shi, shi da kayan. A san 'yan Hizba, kafin ka ce me, sai gashi an ciko kayansa da Hilux. Ƙoƙuna suna na Hizba, ku je ku yi kallo, suna su ƙoƙuna, su farantai, su wa, duk kayan iska da ƙwarya da waye, duk suka ɗebo su, suka ciko, suka ɗora shi akan kayan, suka taho da shi. Amma mutane gani suke ayo garin ma zai ruguje gaba ɗaya saboda an taɓa wannan. Aka dire shi, kai yaya haka a kake ta damfara muna, kake cutar su, ka haɗa miji da mata faɗa, ka karɓi kuɗin wancan ka ce wancan ne ya masa asiri, ka karɓi na wancan ka ce wancan ce ta yi asiri, ka karɓi na fara kace baka ce ke kinta, ka karɓi na baka kace fara ce ke kinta, ka karɓi na alhaji kace yaron sa ke masa mugunta, ka karɓi na yaron kace alhaji ke masa mugunta, ka karɓi na wancan jam'iyyar kace za su ci zaɓe, ka karɓi na wannan jam'iyyar kace za su ci zaɓe. Sai ko ne ya ce akwai wani bakin mutum ba wanda yake ki a duniya sai kai, ka zo kai ta kallon waye baki. Akwai wani fari yana nan a bayan ka, ka kula da shi, sai ka zo kana duba farare. Ya ta haɗa rigima, malam yana karɓar kuɗi. Ce dan Allah ya yafe masa, wallahi abin ne duka dai cin abinci ne. Malam, kwastomominsa akwai mata, akwai 'yan siyasa, akwai masu kuɗi, akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan kaza. Wani ya je yana neman sa'a ta kasuwa, wata ta je tana neman farin jini, ko tana neman miji, ko a kori kishiya, ko a kashe kishiyar, ko a haukata 'ya'yanta. Wani ya je don ya ci zaɓe, ko me INEC ta bashi, ko kotu ta bashi, ko ya rufe idon ku, ku masu zaɓen ku ta dangwala masa, ya tsafe ku kawai duk, sai ku ga ba kwa ganin kowace jam'iyya sai tasa. Duk raguwan ballot paper an ka ɗaga da zai ga jam'iyyarsa kaɗai kashe gani. Sannan a ɗaura baki, a je a yi rami, a buɗe, a shiga cikin kabari, a buɗe bakin gawa, a saka mata laya, a sa allura da zai ɗinke, a ce in dai gawan nan za ta yi magana to haƙƙin jama'a zai fito. Wani ya ce a je a samu kuraye da ransu, a je ƙofar gari duka da za a shigo garin, a je a yi rami da daddare, a binne kuran nan da ranta sai ta mutu. To duk wata rigima in ta taso bata kai ta kura ba, an danne maka ita. Ko a ce a je a samu dokuna, a hau kan dokunan a yanka su, ko a samu tsuntsaye farare a sake su kowane yanki, za ka mallaki jama'a, za ka yi farin jini, za a soka. Banzan bazara malam, a cikin ƙauye, a cikin daji, ƙazami. Amma sai ka ga yawo manyan 'yan siyasa malam wayo, manyan masana ya musu wayo, manyan attajirai ya musu wayo, manyan 'yan kasuwa ya musu wayo. Wani ba zai taɓa ba da 100,000 a yi aikin Allah ba, amma sai ya je zube wa boka dala 500,000. To malam, ba tauhidi ba me zai ceci mutane? Amma mutane masu tauhidi tun da suka ɗauko shi suka raba, suka ɗaga shi sama, suka raba shi da ƙasa. Sai gashi yana magiya da Allah ya taimaka masa, wallahi shi abinci yake ci, da Allah ya taimake shi, wallahi ba zai sake ba. Muka ce to ayi undertaking da kai, ba za mu kai ka kotu ba, amma undertaking da kai. Nan wani da ya bayyana ya dinga wa mutane barazana da raƙumi, ba me aka yi masa? Kun ƙara jinsa yanzu? Tunda yan Hizba suka dirfafe shi, abin ya ƙare. Nan wani da ya zo bayyana a can gurin, wata mata da ta shigo garin nan, ta zo har sarakuna sai suka bata gidaje da masu kuɗi. Lokacin da muka je gurin, ta kusa siya gidajen unguwar. Na ce a ɗauko ta. Kafin ka ce mai yan Hizba sun dire ta a gabana. To ina ruwan ɗan Hizba? Shi aka ce a ɗauko mutum, ɗauko shi, zai abin da ya shafe shi. In ka isa ka ɓace. Ke me ya faru? Ta ce ai wallahi na taɓa ba ku labarin a rediyo ma da an yi. Ta ce wai wani, wai an kai ta karatu Masar ne, wai ta shiga ɗaki tana zaune, sai ta ga saman ɗakin ya buɗe, sai ta ga wani abu dogo ya sako a gabanta, harshensa haka baka ganin kansa. Sai ce mata wai shi aljani ne amma na alheri, ta koma garinsu ta dinga ba da magani, duk wani ciwon an zo gurinta ta gaya masa, shi kuma zai faɗa. Malam, duk tauhidin nan da ake karar da mutane a garin nan, malam, ka ga yadda ake cika a unguwan nan, ake cika a gidan nan, zai baka tsoro. Kama ba a karatu. Kowace ta je da roba a ruwa, sai ki rubuta buƙatar ki a takarda, sai ki kai ruwa da kuɗi. Sai wata in ta karanta, wai za ta ajiye mata takardun. Shi kuma ya zo, duk ruwan da ke gurin nan sai ya karanta musu wani abu, sai ya ba su sha. Mai neman miji, mai neman haihuwa, mai neman aure, mai neman kasuwanci, mai neman zaɓe. Aka ta kawo mana matan nan tana ce, kai yan Hizba, me aikin ku ne? Na shi a kawo ta. Da yake mai basira ce, Wannan matar, idan Allah bai sa kana da tauhidi da imani kuma Allah ya taimake ka ba, sai ta rubuta ka. Ah, malam, tsaya, aljani ne, kuma yanzu haka ma ya ga lokacin da ka tura aka ɗauko ni, kuma ransa ya ɓaci. Ya ce min zai bayyana yanzu ya gaya maka shi waye. Haka ba ta ce. Na ce, zai bayyana yanzu? Eh, to ya bayyana. Sai ta ce a'a, sai a ɗaki mai duhu inda ba haske ko ɗaya. Na ce yan Hizba a fitar da waɗancan daga ofis ɗin can, a rurrufe taga, a rurrufe ko ina da haske zai fito, a shiga da ita ciki ta nuna shi. Aka je aka ciccire kayayyaki, aka rurrufe taga, aka rurrufe ko ina. Yan Hizba suka tsaya suna jiransa. Sun zazzara ido, yan Hizba suna jira su ga aljani ya bayyana. Shiru. Ha aka zo wajen, sai suka ce, kai da Allah, mutum da bai bayyana ba, mu ji koma sama. Aka dawo sama. Na ce yaya, ya bayyana? Suka ce bai zo ba. Su ce wai ya ce zai zo min da daddar 12n dare, in jira shi, ba zai bayyana a Hizba ba, amma lalle 12n dare zai zo ɗaki na. A da ce min, amma fa malam, da Allah kaka ji tsoro. Kaga yanzu gem ya koma gidana kenan. Mu kuma muka biya mutunci, a to shikenan, ajiye ta, insha Allah da 12n dare ni ko zan tsaya in jira shi. Malam, har 12 da kwata yana bacci na. Da safe na ce mata, ke to bai zo ba. Ashe yan jarida duk sun ji labari, an ce Malam Daura zai ga aljani gobe, za mu ji labari da safe me zai faru. Da aka zo aka taru, ke ina aljanin da kika ce? Ta ce ai jiya bai zo ba, amma yau kam, yau kam, yau kam malam zai zo maka da wata irin sifa mai ban tsoro, mai razani, mai firgitarwa, kuma ya ce ka ɓata masa rai, kuma ka sa an ɓata masa rai, da ka shirya. To ni logic ɗin da na ga yarinyar nan ta yi amfani da shi shine, yanzu a daren nan da muke jira aljanna yanzu, sai aka wayi gari na tashi ba ni da lafiya misali, kaga ya zama me? Sai mutane su gasgata ta, ko kuma a ce Allah ya kaddara ashe a wannan daren zan mutu, kaga ya zama fitina. Sai Allah ya kaddara a wannan daren sai na mutu, sai kawai jama'a su ga an fito daga ta sha, sai haba ya ki maiwa Allah ta kashe Daura ma. To abinda na addu'a kenan kawai, abinda na addu'a kenan, nace Allah ina roƙonka kan na mutu a daren nan, kan kuma wani abu ya same ni a daren nan, domin wannan yarinya za ta halakar da mutane, tunda har sarakuna a lokacin suna binta da masu kuɗi da masu mulki. Idan ba mai maganin ta ba a wannan ranar, to mu kam al'umman Kano mun shiganga. Dan kaga taron da ake yi, dan kafin 'yan Hizba su fito da ita, gayyan mutanen unguwar ma da yawa sun haɗu. Malam, gari ya waye, na fito lafiya lau. Ina zuwa kawai na ce a tattara ta da nata inata da komai nata, duk a ruguje gurin, duk a ruguje komai, a kore ta. Shikenan abin ya kare, kadarinta ya kare. Sai wani ya kira ni daga Lagos a lokacin, aka ba shi lamba ta, kira ni sai ya ce wai ai wannan matan matarsa ce. Na ce a to sai me? Kuma hadda ce mun wai ai a Adamawa nake, in ka tambayi Sheikh Balalo ma zai gaya maka ni, ya san ni. Na ce to in Sheikh Balalo ya san ki kuma ba shine ma kika ƙara lalacewa ba, tunda malamin tauhidi ai ƙara rushe ki zai yi. Da na je Adamawa ma sai da ta suka zo. Da na je Adamawa zan yi wa'azi, sai da suka zo, saboda abin ya karye, duk kuɗin da take samu ya lalace, ita da mijinta suke damfara shi, shi na jin ko ma'aikacin banki ne, shi take tura kuɗin da aka samu. To irin wannan yanzu dan Allah malam, a ce an wayi gari an lalace, baka da Allah, baka da shari'a, baka da addu'a, ka tafi wajen yarinya ƙarama wacce taimaka wayo ta karɓe maka miliyoyin kuɗi ta ce za ta baka mulki. Yasa malam, wanda ba zuwa karatun tauhidi yayi asara.